Koci Luis Enrique yana son ɗan wasan Real Madrid mai shekara 22 a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar barin Kylian Mbappe PSG.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.
Yayin da rahotanni suke cewa Luis Enrique zai karɓi ragamar horas da ƙungiyar Paris Saint-Germain, ya ɗora idonsa kan ɗan wasan gaba na Real Madrid Rodrygo a wani ɓangare na cikin cinikin yarjejeniyar ɗan wasa Kylian Mbappe da zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A cewa wani rahoto, kocin ɗan ƙasar Spaniya yana mutunta ɗan wasan na Brazil, amma ya lura cewa yarjejeniyar na iya zama da wahala a haɗa da Rodrygo a cikin cinikin. Har ila yau, rahotanni na cewa Real Madrid sun dage kan Kylian Mbappe kuma ba sa son biyan sama da euro miliyan 150 akan ɗan wasan. Koci Luis Enrique ya nuna sha'awa kan ɗan wasa Rodrygo, kuma ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na son saka shi a cikin cinikin yarjejeniyar Kylian Mbappe. Sai dai hakan ba zai zama dole ba. Sai dai kuma a game da yarjejeniyar Kylian Mbappe, Real Madrid ba ta son kashe kuɗi da ya wuce euro miliyan 150. Mbappe ya sanar wa PSG shawarar da ya yanke na ƙin tsawaita kwantiraginsa, wanda hakan zai sa ya zama ɗan wasa mai 'yanci a kaka mai zuwa. Don haka PSG suna neman sayar da ɗan wasan mai shekara 24 a wannan kaka domin gudun kada su rasa ɗan wasan nan gaba. Ɗan wasa Rodrygo ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne daga ƙungiyar Santos ta Brazil a shekarar 2019 kan euro miliyan 45. Tun daga lokacin ya fara taka rawar gani a ƙungiyar ta Madrid, kuma da alama yana da kyakkyawar makoma a ƙungiyar. Hakan ya sa Real Madrid ba ta son sayar da shi. A wasanni 160 da ya buga a ƙungiyar, ya zura ƙwallaye 37, sannan ya taimaka an ci 32. Shi ko Kylian Mbappe na shirin tattaunawa da wakilan ƙungiyar kan makomarsa. A cewar kafar yatsa labarai ta Marca ta ƙasar Spaniya, ana sa ran taron zai kasance muhimmi wajen yanke shawarar koma ɗan wasan na gaba Real Madrid. Kafofin yatsa labaran Spain sun yi iƙirarin cewa ƙungiyar ta Ligue 1, wato PSG, tana neman shawo kan Kylian Mbappe ya rattaba hannu kan yarjejeniyar shekara 2 ko 3 tare da yarjejeniyar za ta sayar da shi a kaka mai zuwa. Hakan na zuwa ne bayan da ɗan wasan ya tabbatar da cewa ba zai tsawaita kwantiraginsa ba da ƙungiyar. Ana sa ran Real Madrid za ta kasance kan gaba wajen sayan ɗan wasan mai shekara 24, sai dai ba ta yi gaggawar sayan ɗan wasan ba. Madrid na ganin cewa za su iya samun Mbappe kyauta a shekara mai zuwa, kuma ba sa son kashe kuɗi, ba sa son kashe maƙudan kuɗaɗe kan ɗan wasan da yadda ya bayyana cewa yana son ƙungiyar ta Real Madrid.